Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan program ɗin mai albarka, abincin ki kimar ki ko girkin ki kimar ki, duka ɗaya ne. So kaman kullum dai muna ƙoƙarin mu kawo muku abinci masu ɗan sauƙi da kuma waƴanda za mu iya kwatanta su a cikin gidajenmu. So yau dai mun kawo muku za mu kawo muku fried rice amma na ƙwai. So shi dai fried rice ɗin da za mu kawo muku na ƙwai girki ne mai sauƙi kuma abubuwa ne da za a iya samu a koda yaushe a cikin gidajenmu. Mafi akasarin lokaci ba irin ƙwai soyayyen ƙwai nake nufi ba, ƙwai ne da muke samu a cikin kaza, wadda irin kaman kaza mai kwanci. So akasarin lokaci kaman mutum in ya saye su lokacin biki ko lokacin ko wani abu dai hakan nan, mutum zai iya samun waɗannan ƙwayayen. So mutane da dama sukan rasa me za su yi da shi, waƴansu sukan yi miya da shi, waƴansu sauce da shi, duk dai abin da ya kamata mutum zai iya yi da shi, ya danganta da abin da ke kike buƙata ki yi da shi. Sannan kuma ƙwai ne da za a iya samun shi a koda yaushe, wani lokaci kuma ba koda yaushe ba gaskiya, amma dai abu ne da muke yawan samun shi a kusan lokuta da dama. So base ɗin da za mu yi, wato asalin yadda muka za mu yi haɗin shi, yadda muka taɓa yin fried rice ne. Ina ga tun farko farkon soma shirin mu mun yi muku fried rice, wadda duk wanda yake buƙata zai je online zai samu a YouTube under Sunna TV. So sai kuma abubuwan da za mu ɗan yi a ciki ba shi da wani bambanci da sauran. So yanayin yadda za mu yi ƙwan shi ne kawai zai ɗan bambanta shi. So kaman kullum dai ina gaya muku, abinci kowa da irin yadda yake yin sa, amma in za ki zauna ki saka hankali za ki iya ƙaruwa akan abun da wata take, akan abun da za ki gani a nan ko kuma ki ga wata tana yi. So ko da kin iya abu, kar ki gajiya wajen neman buƙatan ki ƙara sa hankali akan yadda wata take don ke ma ki ƙara inganta naki. So abubuwan dai da muke buƙata, na farko muna da shinkafa, akwai shi ƙwai, sai kuma muna da karas, muna da green beans, muna da bell peppers, wato koren tattasai da jan tattasai, sannan muna da man gyaɗa, muna da albasa, muna da attarugu, muna da ɗanɗano, akwai gishiri, akwai garlic da ginger, citta da tafarnuwa kenan, sai kuma kurkum wato turmeric, sai kuma curry. So ya danganta da duk abin da ke kike buƙata ne. So kafin mu soma, za mu soma da shi ƙwai. So za ki saka gishiri. In kina so za ki iya saka gishirin ya ɗan yi. So sai kuma in kina so za ki iya saka ɗan turmeric ko curry, abin da ya kamata, abin da ke kike buƙata ne. So za mu ɗaura shi. So a nan kuma za mu saka shi, za mu yi parboiling shinkafan mu. So za mu saka ma ƙwan. So shi ƙwan za ki dafa shi daban ne. So za ki iya saka masa gishiri, za ki iya saka masa duk abin da kike so. Ya danganta da ke abin da kike so ne zai dafa mana shi. So wannan kuma za mu yi parboiling ɗin shinkafan mu. So shinkafan mun riga da mun wanke ta. So za mu saka gishiri. So kaman ko da yaushe nakan ce muku, in za ku yi parboiling shinkafa, ku tabbata gishiri ya ji a wajen sosai, don wannan ne zai baki daman in kika zo ƙara masa kayan ɗanɗano daga ƙarshe wajen haɗi ba zai baki wahala ba, don in bai ji a yin tafashe ba, shi shinkafa gishiri bai kama jikin shinkafan ba, in kika zo yin haɗin zaki ji kin haɗa magin ko ɗanɗanon gefe, shi kuma shinkafan bai kama ɗanɗanon ba. Amma daga wajen tafashe in kika samu ya kama, shi kenan kin huta.
So za mu saka kurkum ɗinmu. So zan saka curry a duka a wajen shi tafashen parboiling ɗin rice ɗinmu ne. So kaman ko da yaushe nakan ce muku, ya fi sauƙi in kika yi irin wannan in za ki yi fried rice. Ya fi sauƙi gaskiya compared to kowane irin yanayi in za ki yi fried rice, domin shi wannan kin ba shi daman shi shinkafan ya kama kala. So in bai kama kala ba gaskiya sai kiga kina ta fama ki ta yi, yana ki ta sa masa kayan abubuwan da ake yi na colour ɗin shinkafa, amma duk da haka bai kama ba, ko kuma spices na fried rice kiga still bai kama miki ba. So za mu yi parboiling ɗin shi. Muna parboiling ɗin shi, za mu yanka kayan ganyen mu, ko kuma in ce vegetables ɗinmu. So ya danganta da irin ke yankan da kike so. So ina ga fried rice, kamar yadda na faɗa muku, yana daga cikin abun da muka soma yi a nan a farkon soma program ɗinmu. Akwai wata da haka kawai ranar ina zaune sai na ga message ɗinta, sai take ce min da kullum in ta yi fried rice yana ba ta wahala, ba ta samun shi yayi yadda take so. So mafi yawanci ko ya kwaɓe mata ko kuma bai nuna mata yadda take so ba. Ta ce amma tun da ta soma ta ga yadda na yi nawa, ta bi yadda method ɗina yake, ta ce sai ta ga ya fi mata sauƙi kuma ya fi bata taste ɗin da take so. Sannan kuma tun lokacin ba ta samun wani matsala na fried rice. Ta ce comfortably take yin wannan abun. So hankalinta a kwance take yi don ta riga da ta fahimci yadda kawai ake yi, ko in ce ta gwanance a yin wannan yanzu. So bai bata wahala gaskiya kamar da. So yana da sauƙin yi sosai gaskiya. Ni ban wahalar da kaina wajen soye-soyen shi shinkafan kamar yadda wasu suke yi. Kuma za ki iya, yadda muka yin nan, za ki iya amfani da shi wajen yin na biki. Don recipe ne da yake iya ɗaukan na biki na mutum ɗaya, na mutum 10, 20, 50, 40, 200, 300. Duk lokacin da nake da abincin biki, da na yi abincin biki sosai. So in na tashi nakan yi amfani da shi kuma bai ya bani matsala gaskiya. So za ki iya saka vegetables ɗinki ya ji sosai. In kun lura ban haɗa shi da wani salad ko wani abu ba, domin ba salad ɗin ba ne damuwa na. Shi kansa shinkafan shi ne damuwa na. Sannan kuma da shi wannan recipe ɗin ba abun da ba za ki iya saka masa ba. Gaskiya ba abun da ba za ki iya haɗawa a ciki ba. So kamar yanzu kina da shrimps, za ki iya amfani da shrimps a ciki. The same way da muka yi wannan, haka za ki yi. So ya fi min sauƙi kawai in na gama sai in tsince wadda ba su min ba, Compared to in tsaya in ta ɓata lokaci na wajen gyara wancan, in gyara wannan. So kawai abunda nake buƙata in na gama, in tsince abunda bai yi min ba. So ya danganta da ke abunda kike buƙata za ki iya sakawa. Ko me kike so za ki iya sakawa a ciki. So za mu juye shinkafan mu. So ba ki buƙatan ya nuna sosai, don in ya nuna sosai ba zai kama miki abubuwa da dama ba. So kina so ki kashe zafin gaba ɗaya so that ya bar nuna. So za mu ajiye shi haka ya ci gaba da tsantsamewa kafin nan. So kafin nan bari mu soma haɗawa. So nakan so ginger da garlic sosai a cikin fried rice domin yakan ba shi ɗanɗano da kuma taste, wai da ƙamshi na musamman gaskiya. So kofi ɗaya ne na shinkafa. So ba mu buƙatan sa da yawa. So mafi yawanci in kika soma soya duk spices ɗin da kika soma soyawa a cikin shinkafa, wai a cikin man gyaɗa, kina ba shi daman ya ɗauki man gyaɗan, ya ɗauki ƙanshin abun da kika yi ne. So shi yasa yake da muhimmanci in zaki duk abun da zaki yi, in misali spices ne zaki soya, ki soma soya shi domin shi man gyaɗan ya samu daman ɗaukan ƙamshin wa'innan abubuwan. So tunda egg yolk ne, na tabbata yanzu zuwa yanzu yayi, ko kuma bari in ɗan rage wutan kawai. So za mu saka albasa.
Kofi ɗaya ne, so ba mu buƙatan kar kayan haɗi ya masa ya zama kaman yawa, ya zama kaman jollof rice. Akasarin lokaci jollof rice, fried rice ɗina gaskiya na fi so ya kwana, ya fi min daɗi, taste ɗinsa ya fi fita. Mutane za ku ji suna tambayan wani abinci ne yake da daɗi in ya kwana. Obviously ɗumame tuwo in ya kwana ya fi daɗi akan sabon tuwo ga masu son ɗumame. Wannan attarugu ne. So ya danganta da ke me kike so. So waƴansu za ku ji suna wanne ya fi daɗi. Ni dai fried rice yana cikin abubuwan da yake min daɗi in suka kwana, da shi da puff-puff da mene ne ɗayan kuma? Amma dai ni gaskiya mafi akasarin lokaci zan iya in na yi fried rice in ajiye nawa rabon sai da safe in sake ci, ko kuma sai the next day in ci. So za mu iya saka, me yake da suna, ruwa. In kina da ruwan tafasasshen nama ko ruwan, me yake da suna, zan taɓa in ji yanayin shinkafan, don yanayin yawan rashin nunanta shi zai bani daman amfani da ruwan naman da zan yi, ruwan tafashen da zan saka. So zan saka curry. Ban amfani da kowane irin spices gaskiya na harkan wai fried rice ko wani abu, duk da ina da nakan yi spices ɗina da kaina. So wannan ɗanɗano ne. So akasarin lokaci in kina so ki san wannan gishiri, ɗanɗanon da kika saka zai ishe ki ko zai miki yadda kike so, as in zai ishi shinkafan da kike so, kar yayi yawa ko kar yayi kaɗan. Abunda zaki yi kawai shine ki taɓa ki ji yanayin ɗanɗanon, in ya kama, ya ɗan kama, ya ɗan zarce kaɗan, ɗan kaɗan zai zarce kaɗan kawai, ta yadda in kika saka shinkafan a nan ya ɗan zarce ɗan kaɗan, so that in kika saka shinkafan zai yi balancing kenan. Amma in yayi sama sama a nan, in ya shiga cikin shinkafan zai shanye shi, ba zai fito sosai ba. Sai kin gama ki ta ƙara ɗanɗano da su gishiri da waye, sai ki ji gishirin daban, shi kuma ɗanɗanon daban. Okay. So za mu juye ruwan ya tafasa, tunda tafasasshen ruwa ne dama. So abunda za ki yi, ki juye shi, shi abunda kika yi. Yana daga cikin fried rice, yana daga cikin abinci da yake da matuƙar sauƙin yi a wajena gaskiya. So Ki ɗauko shinkafan ki ki saka. So abin da ya sa na juye shi haka shine, in kika lura, in kika saka shinkafa kika yi tafashen haka, kayan miyan ki, in kika ɗaura shinkafa sai kayan miyan duka su zauna a ƙasa, sai ya ƙone a ƙasa haka. So amma kin ga yanzu in kika saka shi zai zamana yana sama. So abin da zaki kawai ki ƙara masa wuta, baki buƙatan gaurayawa, baki buƙatan yin komai. Rufe shi zaki yi, ba shi lokaci, in ya tafasa sai ki So daga yadda muka haɗa kayan haɗin kowanne, kun riga da kun san zai yi kala. Za mu ɗauraye su, amma kafin nan za mu kashe shi kazanmu. So wai za mu kashe ƙwai. So ga yadda ƙwan ya yi. So at least kun ga colour ɗin shi ya yi daidai da na shi kazan, wai da na shi fried rice ɗin. So zan ɗauraye shi, dama na riga da na tafasa shi da ƙwai, wai da gishiri. So abin da ya sa na bar wannan, in kika tashi za ki iya, in kun lura ga yadda yake mafi yawanci. So abin da za ki kawai shine ki bi ki ciccire, ki raba shi da wannan. So za ki iya ki ciccire ƴan ƙanana ƙananan domin in kina so, in baki da lokaci ki bari. So wannan ne zai baki daman, me yake da suna, za ki samu akwai different varieties na sizes na ƙwan a ciki. So zan cire su duka, ɓawo-ɓawon da yake jiki, so that ya zamana neat. Ba za ka gane ƙwai bane ko me bane. So kana ci kawai sai ka tauna za ka ji kaman egg yolk kake ci. So wa'yansu suna ta tambayan ya aka yi na samu egg yolk ɗina ya tsaya a cikin ƙwai haka, a cikin fried rice ko a cikin shinkafa. So mafi yawanci haka kawai za ki yi shi. So ɗan baki bakin duka ki fitar da shi ta yadda wani in ya gani ba zai aza wani abun damuwa bane, kamar yanzu haka. So kawai cire shi za ki yi tunda ya dafu. So za mu je hutun rabin lokaci, kafin nan insha Allahu mun wanke mun dawo. Shi shinkafan mu yayi, sai mu ƙarisa in Allah ya yarda. So assalamu alaikum warahmatullah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tabbas akwai ilimi, akwai kuma ingantaccen ilimi. Ingantaccen ilimi shine abin da yake haskaka rayuwar ɗan adam. Ingantaccen ilimin da Sunna TV take yaɗawa don sanin gaskiyar addinin Musulunci da kuma yaɗa tarbiyya ga iyalai a lunguna da saƙuna a faɗin duniya ba tare da wani tallafi daga wata ƙungiya, hukuma ko gwamnati ba. Don haka muke kiran ɗaukacin al'ummar musulmi da su shigo wannan gagarumin aiki mai albarka don su saka jarinsu a kasuwancin da ba a faɗuwa kuma babu hasara a cikinsa. Mu tuna faɗin Allah cewar ɗaukar nauyi ta wajen ilmantarwa da karantarwa yana cikin manyan ayyuka wanda suke zamewa sadaqatu jariya, wanda zai amfane mu a duniyarmu da lahira. Domin yin tarayya a wannan aiki mai albarka, za ku iya saka tallafinku a wannan akawunt da kuke gani na Sunna TV, ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka.
0001081479, Sunna Global Media, Jaiz Bank, ko kuma 0006740998, Sunna Global Media, Stanbic IBTC Bank, ko a tuntuɓe mu a sunnatvnigeria@gmail.com.
Da fatan Allah ya karɓi wannan kyautatawa tamu, kuma Allah ya mana tagomashi da sakayya da gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah. So barkanmu da dawowa. So za mu soma soya shi sauran wannan ɗinmu. So ruwan ciki ya riga da ya kusa ƙarewa. So abin da za mu yi kawai shine za mu iya mu me yake da suna, mu rage masa. In kina so za ki iya saka foil paper. Bari mu bari kawai, babu buƙatar ma mu saka kawai. So mun rage wutan zuwa ya samu daman soyuwa, ya da samu daman nuna. Baki buƙatar ruwa da yawa gaskiya a ciki. So tururin ake so ya dafa miki, shine zai kasance ya miki wara-wara. So za mu soya vegetables ɗinmu. So shi ƙwan ga yadda muka same shi. So in kun lura, sizes daban-daban, muna da irin haka, muna da haka, muna da 'yan madaidaita, muna da ƙanana irin haka. So muna da 'yan miɗi-miɗi sosai sosai. So ya danganta dai, in aka saka ɗin za ku ga ya bada abubuwa da wannan mai kyau haka a ciki. So in za ki soma soya vegetables ɗinki kullum karas ya soma kasancewa. Don ya fi green beans ƙarfi. So a nan in kina so shi ma za ki iya ƙara masa ɗanɗano ko gishiri. Musamman in kika taɓa a nan, in kika ji bai kama ba, za ki iya ƙara masa a nan. So ba ki buƙatan wani mai yawa. Kuma ba ki buƙatan karas ɗinki sai ya yi laushi yadda waɗansu suke kawai jefa shi suke a ciki. Gaskiya yana nuna sai ya yi, me yake da suna? Ba ki buƙatan ya daɗe. Ruwa ne shi karas, yana da content ɗin, akwai ruwa da yawa a jiki. So ba ki buƙatan ya daɗe. Sai kuma vegetable wannan ɗinki, green beans ɗinki. In kina so za ki iya saka green peas. So sama-sama kawai za ki yi shi don in ya shiga cikin shinkafan ma zai ƙara, amma dai wannan ya fi sa shi colour ɗinsa ya zauna sosai, shi vegetables ɗin. So next za ki saka waɗannan bell peppers ɗinki. So kina saka shi baki buƙatan ya wani daɗe gaskiya. Kawai bai wuce ɗanɗanon ki ya nuna ba. In kina so gishiri ne, in ba kya so ma, ɗanɗanon da na saka bai ma kai guda ɗaya ba gaskiya. So zan bar shi haka, zan kashe shi. So yadda ya yi. Shinkafar mu dai tana ta faman yi. So a yanzu haka ta riga da ta yi. Ban ƙara mata ruwa ba tun ɗazu, kawai ragewa na yi. So in kun saurara za ku ji ta soma kamawa. Amma da shike tukunyan ba mai kamawa ba ne, so zai yi wahala ta kama shi har ya zamana irin ya ƙone. Ba mai kamawa ba ne tukunyan. So bismillah. So na kashe wutan. So abin da nake yi mafi akasarin lokaci, da yawan lokaci abin da nake yi shine in na kashe wutan fried rice ɗina, nakan buɗe shinkafan sai in ɗan baza ta haka don ta samu daman shi tururin ya ragu. So mun saka ƙwanmu. So nakan baza shi shinkafan don bana so tururin ya yi yawa, don in na saka vegetables ɗina, na riga da na dafa shi, zai, me yake da suna, zai ƙara nuna a ciki. Kuma bana son haka. So kawai yanzu tunda ba mu da lokacin da zan jira lokaci ya tafi, kawai zan ɗan ci gaba da gaurayawa ne ya ɗan huce.
Next, bari in juye shi kawai. So kuma shi wannan method ɗin, wannan yin fried rice ɗin baya ɓata fried rice. Za ki iya in kika yi wannan fried rice ɗin zai iya miki kusan zai kwana 2 gaskiya bai ɓaci ba, matuƙar akwai wuta. Matuƙar yana cikin fridge baki da problem gaskiya. So inda zan bar shi ya ƙara sanyi zai fi haka kama jikin shi, amma ba mu da lokaci. So da zan so ku ga, ina fata kun ga cikin yadda yake shi shinkafan. Ga shi nan. So yakan kama jikin shi sosai in me yake da suna in ya sha iska. Na fi haƙuri in bar shi ya sha iska. Ko da da hakan shi in na bar shi ya sha iska babu wani damuwa, amma ba mu da lokaci. Minti 30 aka ba mu a cikin program ɗin nan, so ba mu da lokacin ɓatawa sai mun yi komai yadda muke so. Lokaci ba zai bar mu ba. So abin da kike buƙata kawai ko ki yi, tunda shi ƙwai protein ne, so abin da kike buƙata kawai salad ne. Salad kawai za ki samu sai ki serving da shi. Serving da salad ko kuma ki nemi kazan ki in kina so, ya danganta da abin da ke kike buƙata ne. So amma dai wannan shine fried rice ɗin ƙwai da muka kawo muku.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.